Wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun so law yaruddunakum, ina ma a ce sun sa kun yi ridda min ba'di imanikum, bayan imaninku, kuffaran ku zama kafirai, ku koma baya ku zama kafirai. Haka yahudu suke so, haka kirista suke. Burin ya za mu kafircewa Allah. Kila abin zai fito fili a yahudanci, saboda yahudu babban abin da yake so ya yaɗa fasadi a ban kasa. Ya kirkiro muku gidajen silima, ya kirkiro muku gidajen raye-raye, ya kirkiro muku wasanni ko a cikin wasa, ko na ƙwallon kafa, ko na basketball, ko na wani lawn tennis, ko na polo, ko na hockey, ko dukkan wani wasa a duniya. Kun taɓa ganin wani club da Yahudi ya ci? Amma za su kirkiro ku yi ta yi. Su kuma su ne wakilan masu gidan wasa, su yi ta karɓar kuɗin don shi Yahudu bawan dala ya ta karɓa. Aikin za su kirkiro muku su shigaltar da ku. Kuma kun taɓa ganin wai a ce ga wata tasha an kafa ta don ta yaɗa Yahudanci a duniya, ku zo ku shiga Yahudanci? Ba gurin da Yahude ba ne wa a shiga addinin su, sai addinin su na kabilanci ne, na ƴan mun gada ne. Bai yadda wani shiga ba, amma shi burin su ka kafircewa Allah. Kowane nau'in kafirci wannan ke ta shafa je kake yi. Shi in ka kafirci ta biya gunki zaka bautawa, addinin Buda zaka shiga, Kiristanci zaka shiga, a'a ka bautawa abin da ka dama ka bautawa, shi dai zai yi burin haka, zai so haka. Shi yana jin daɗi ne a duk lokacin da ya kafircewa Allah. Ai ka san malam Yahudu ne yana da sharri. Wai ba so shi ga addinin sa ba, shi ka kafircewa Allah ko burin sa ya biya. Shine wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruduna, da yawa cikin ahlil kitabu burin su shine ina ma su kautar da ku ku yi rijinin ba da imani kun kufara. Da haka suke ƙoƙarin su yaɗa mana kowace irin barna. Zo su kawo su cewa zuwa karantar da sex education, wai a ce wai ai ba fitsara za a koyar ba, wai abin da za a koyar shine yadda yaro zai san bambancin halitta tsakanin shi da ya mace tun kafin ya girma, dan kare girma yana wa mutane tambayoyi. Ya da ke girma ya sani mana. Sai a koyar da wannan har a zo a sa wannan cikin syllabus ɗin karatu, a karantar da fitsara, a karantar da rashin mutunci. To dukan wannan aiki ne na Yahudawa, yaya za su lalata tarbiyyar mutane. Kuma inda sirrin abin yake, su ne Ubangiji ta'ala ya siffanta su mummunan halitta da su mummunan siffanta cikin Alƙur'ani, ya siffanta su da birai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata. Sannan ya sa su zanto aladu wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Sannan kuma ya siffanta su da jakai, masalul ladzina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Sai suka ce sai mun rama akan sauran mutane, mu mayar da su jakai su sosai ta abin da muka tsara musu. Yanzu to ba ku da tunani politically me ya kamata ku yi, ba ku da tunani economically ya za ku tsara siyasar tattalin arzikin kasa, sai abin da Yahudu ya tsara musu. Su mai da duniya wawa, su fito da su daidai fita da suke yi, da sa wani fenti a nan, da sa wani fenti a nan gurin, wata kalan hoda a nan, wata a nan, wata a nan gurin. Tarihi wani ba Yahuda ne a Denmark ya je irin gidan gandun daji ɗin nan, sai ga irin gwaggon biri, irin gorilla ɗin an yi masa irin ado makamancin wannan. Ya kalla ya dariya ya more, ya ce shi ko sai ya mayar da matan al'ummiyuna sun zama kamar wannan gwaggon biri. Ya za su sai suka rinka buɗe gidajen wato yin kaya, masana'antu na kayan ado, kamfanoni na kayan ado na mace. Tun ana tallata su ba a yadda a yi ta tallatawa. Bature ya yadda ya kashe miliyan 5 wajen talla yana faɗuwa, dan nan da shekara 10 kila zai zo ci ribar miliyan 20. A siyasar tattalin arzikin sa ya yadda da wannan, ya ta faɗuwa yanzu dan ya gamsar da kai. Kuma suka yi amfani da kafofin watsa labaran su gamsar da cewa in mata suka yi wannan shigar shi ne kullum. Shi kenan sai ya kasance mata suna irin wannan shi. Ta wata suna goda a nan, wata kala a nan gurin, wani akan gira, wani akan mai kala daban-daban, kaya dai na ado waɗanda suke na rashin mutunci, dan fitar hankali, na rashin arziki. Har gogon biri suka fara gani yayi. To idan suka ce umamiyuna su Yahudawa suna nufin sauran duk wanda ba Yahudi ba a duniya. Su a wurin su da musulmai da Kirista da mai addinin Buda duk ummiyuna ne. Suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. In mun ci dukiyar wanda ba Yahudi ba mun ci bilis. Halal ne shi a aqidar Yahudawa haka ne. To ya za su yi shagaltar da duniya gaba ɗaya su watsar da hankulan mutane. Yasa ba wanda zai gane ba Yahude ya san sharrinsa sai musulmi. Shi Shi ko musulmi saboda hasken da Alqur'ani ya bashi ne zai gane, wanda ba musulmi ba zai gane. Ina fatan kun fahimta. Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara.